Mawaƙa da dama ne suka yi mubaya'a ga Sarkin Waƙar ƙasar Hausa, Dr. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, da kuma Sarkin Takin ƙasar Hausa Alhaji Muhammad Sambo, tare da taya su murnar naɗin sarautar da Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk ya yi musu a 'yan kwanakin nan. Bikin ya ja hankalin 'yan uwa da abokan arziki da manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar, ciki har da gwamnoni, waɗanda suka halarta domin taya su murnar wannan karramawa. A yayin taron an jaddada irin gudunmawar da Rarara da Alhaji Muhammad Sambo ke bayarwa wajen bunƙasa al'adun Hausawa da kuma hidimtawa al'umma. Wasu daga cikin dalilan da suka sa aka karrama su da waɗannan sarautu. Ismail Afakalla ɗaya ne daga cikin makusantan Dr. Dauda Rarara, ya bayyana farin cikinsa da naɗin.
Mai Martaba Sarkin Daura ya ga cancanta da kuma wato dacewa ta ba wannan bawan Allah wannan matsayi na sarkin waƙa. Idan ka zo wajen fagen taimakawa matasa, idan ka shigo wajen fagen taimakawa al'umma, abinci ne, kuɗin jari ne, ko kuma gina makarantu ne wanda za a raya al'umma, za ka same shi a sahun gaba. Ba mamaki irin waɗannan abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi dama yake yi shine ya haskaka wannan tauraro nashi, aka zo ga wannan matsayi da muke kallo, wanda yau gaba ɗayanmu a matsayinmu na waɗanda suke abokai da 'yan uwa muke zaune a nan, muke taya shi murna, muke taya su murna domin tabbatar da wannan lamari da aka yi.
A ranar 13 ga watan Disambar shekarar 2025 ne Mai Martaba Sarkin Daura ya sanar da naɗin, bisa la'akari da rawar da Rarara ke takawa wajen bunƙasa waƙoƙin Hausa da adabin gargajiya. Shi ma Alhaji Muhammad Sambo, Sarkin Takin ƙasar Hausa, ya bayyana godiyarsa kan wannan karramawa, yana mai jaddada aniyarsa ta ƙara himma wajen hidimar al'ummar ƙasar Hausa.
Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan taya mu murna daga sassa daban-daban da aka yi na wannan ƙasa. Muna yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan matsayi, kuma muna yi wa al'umma godiya da taya mu murna da suke ta yi a wannan waje mai albarka da muka tara mutane. Ba mu da bakin godiya, sai dai mu ce Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya mai da gida, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya da taya mu murna da aka zo aka yi.
Sabon Sarkin Waƙar ƙasar Hausa Dr. Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya bayyana cewa wannan naɗin ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Al'ummar duniya, muna godiya, muna godiya, muna kuma ƙara farin ciki wannan nasara ko kuma wannan matsayi ko kuma wannan mukami da aka rantsar da ni ko kuma aka rantsar da mu, da ni da Muhammad Sambo, a matsayin ni sarkin waƙa, shi kuma sarkin takin ƙasar Hausa. To al'ummar duniya mun gane sun ji daɗin yin wannan abu biyo bayan tururuwa da dandazo da ku kanku kuka gani da kuka zo wannan guri. Na san ku ne za ku ba da labarin yanayin farin cikin mutane game da wannan hidimar. Wannan daman can me aka ce muna tare da su kafaɗa da kafaɗa. Yanzu dai wani nauyi ne ya hau da kaina na tilas na in ba da shawara ko kuma in taimaka ko kuma in yi arranging wani abu wanda zai zama ya taimaka musu tun farko har da ƙarshe. Yawanci abin da yake damun mawaƙanmu, ba wa iya mawaƙan gargajiya ba, da mawaƙanmu na Hausa da masu sana'ar mu 'yan fim, duk lokacin da wani abu ya zo na ibtila'i ko na neman taimako, wani ko ya tsufa ko rashin lafiya ta faɗa masa, ya ga ana ta tiri-tiri. To wannan abun yana ɓata min rai, ba na jin daɗin shi. Akan wannan ina yin ƙoƙari in ga na yi wani abu tun kan ban da nauyi ma. Bare kuma yanzu ina ta ƙoƙari in ga na buɗe wani guri ko wata ƙorama wadda za ta iya kula min da abubuwa da yawa wanda ya shafi mawaƙa, ba ma mawaƙa kaɗai ba. Da izinin Allah za ku ga iya bakin ƙoƙarin da zan yi a wannan ɗan da aka ci ai ƙwarya-ƙwaryar mukami da aka bani.
An kuma gudanar da wasanni na zamani da na gargajiya a taron da ya gudana a ranar Talata.
Inda aka nuna al'adun Hausawa masu ƙayatarwa. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.